Amfanin bagaruwa kashi na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Amfanin bagaruwa kashi na biyu. Bagaruwa itacenta, ganyenta da 'ya'yanta duka magani ne, kuma ana samun ta a ƙasashe da dama kamar irin su Najeriya, kamar irin su Chadi, kamar irin su India, Australia da kuma ƙasashen Larabawa. Sannan an fi samun shi, ko in ce an fi samun ta a busasshun wuri. Bagaruwa tana saurin sauƙar da masassara da kuma tsayar da zubar jini kowanne iri, kuma ana amfani da ita wajen yi wa dabbobi magani. Ana amfani da bagaruwa wajen magance matsalolin fata, tsutsar ciki, tana ƙara wa haƙori ƙarfi da haske, kuma tana maganin ciwon haƙorin kansa, ko in ce haƙora. Sannan ana amfani da ita wajen magance matsalar ciwon suga. Haka tana saurin saukar da gudawa. Tana saurin saukar da gudawa. A binciken Dr. Bikram Chauhan ya yi a India a shekarar 1999, ya gano tana maganin hepatitis C virus. Yadda za a yi amfani da bagaruwa wajen magance waɗannan cututtuka kuwa su ne: ƙonewa ko toyewa ko gogewa, ana daka 'ya'yan bagaruwa a riƙa zubawa, ko kuma a samu 'ya'yanta waɗanda ba su bushe ba a riƙa matsa ruwan a cikin wuri. Ciwon haƙori, hasken haƙori ko warin baki. Ana samun itacen bagaruwa a yi asawaki da shi kullum, a yi asuwaki da shi. Kamar misali, a samu itacen bagaruwa, masu fama da warin baki kenan su yi asuwaki da shi kullum. In za a kwanta bacci haka, idan aka tashi haka daga bacci, ko kuma a samu itacen a haɗa da jar kanwa a riƙa kuskure baki da shi duk zarar da za a kwanta ko kuma idan an tashi daga bacci. A ɓangaren mata kuma, a haɗa 'ya'yan bagaruwa da itacen da rihatul hulbi a sa a wuta, idan suka tafasa sai a sauke, a tace, a samu buta a zuba, a riƙa tsallaka shi, bayan minti 10 a sake tsarki, ma'ana kenan a yi tsarki da shi, bayan minti 10 a sake tsarki. Wannan yana maganin matsi mace, kuma yana maganin toilet infection, sannan yana sa ƙamshi sosai. Matsalar idanu kuma, a samu ganyen bagaruwa a tafasa shi, idan an tafasa shi a juya a buta a riƙa wanke idanu da shi duk safiya. Wannan yana kawar da jan ido da kuma yanar ido insha Allahu. Amfani ga maza kuma, duk wanda yake saurin biyan buƙata kafin matarsa zai iya amfani da 'ya'yan bagaruwa ya daka ta, sai a zuba ruwan ya riƙa sha, insha Allahu zai ga canji. A nan muka kawo muku ƙarshen amfanin bagaruwa kashi na biyu, duk da mun taɓa kawo kashi na ɗaya. To kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode.